Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu a wannan channel ta mai albarkar gaske. A wannan bidiyo na yau, insha Allah zan nuna maka wani platform wanda za ka yi making money a cikinsa insha Allah. Link ɗin zan aje maka shi a cikin description. Da Allah ɗan uwa, ina roƙonka, idan wannan shine zuwanka na farko ko kuma ka manta da baka yi mana subscribe a wannan channel tamu ba, muna roƙon ɗan uwa dan Allah ka danna mana subscribe, ka danna alamun ƙararrawa domin samun sababbin update da zarar mun ɗora za YouTube za su sanar da kai. Dan uwa, idan ka shirya, link ɗin naka na aje maka shi a cikin description na wannan bidiyo. Kana danna title na wannan bidiyo zai kai ka description, zaka ga link nan, zaka danna shi. Kana danna shi, mu dai kai tsaye da ke link ɗin namu mun kwafo shi ne, za mu je cikin browser tamu kamar haka. Kamar haka browser mu cike ta kamar za mu zo mu yi paste na link ɗin namu da muka kwafo kamar haka. Za mu paste ɗin, sai mu danna searching, mu ja shi kamar yadda kake gani, zai buɗe maka wuri kamar haka. Idan ka danna searching ɗin ba, idan ka danna link ɗin zai nuno maka wuri kamar haka. Kamar yadda kake gani, nan wajen zaka saka phone number ɗinka, nan kuma zaka sa verification code da za su tura ma a wannan phone number taka, nan kuma zaka sa password naka. Nan referral code ne, babu ruwanka da shi. Kai tsaye kamar nan za mu saka number mu. Mun sa number mu kamar haka. I'm sorry, sai ka cire ziran farko. Ya zama na in za ka saka namba, kar ka saka ziran farko na namba. Idan 70 070 ne, sai ka sa 70. Idan 090 ne, sai ka sa 0, sai ka sa 90. Idan 80 ne, sai ka sa 80, banda ziran farko, saboda haka ne za su samu daman shiga ga baki ɗayansu. Idan ka saka da ziran, to nambar ƙarshe ba za ta fito ba. Kamar haka. Bayan mun saka namban waya, sai ga wani gunan da aka rubuta "get verification code", gashi nan kamar haka, za mu danna shi. Bayan ka danna shi, zai ringa irgan sakanni kamar haka. Za mu jira za su turo da saƙon, kamar za su tura ma saƙo a layinka. Kamar yadda kake gani, ga saƙon nan sun turo, shine 238393. Za mu saka shi a nan wajen, 238393. Bayan mun saka shi, sai mu saka password, gashi nan kamar haka. Za mu sa password namu. Kamar haka. Bayan mun gama saka password namu, sai ga wani gunan da aka rubuta register kamar haka, gashi nan, sai mu taɓa shi. Ya nuna login, ya nuna register successfully, sorry. Sai kuma nan za mu zo mu saka wannan phone number ɗin da muka sa ta farko, ga ta nan mun sa. Nan login zamu dai, za ka sa phone number da kai amfani wajen yin rijista, sai kuma password, gashi nan a ƙasa. To bayan ka gama ka sa wannan, ga wani gunan a ƙasa da aka sa sign in, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, zai nuno mana waje kamar haka, alamun ya rijista. To nan bayanan shi wannan platform ɗin ne haka, bayanan shi ne a nan a zane suka rubuto maka. Za ka tsaya ka karanta, ka fuskanci abin da ka fuskanta a ciki, domin kar ka zo ka zuba kuɗi a ciki ka zo kana Allah wallahi. Gashi nan dai bayanai ne dai suka yi akan wannan platform. To bayan ka yi wannan, ka gama, ka yi rijista, ka yi komai, sai ga wani gunan da shi nan. Sai ga wani gunan daga ƙasa, gashi nan a rubuta mine, shi za mu danna kamar haka. Bayan ka danna shi, zai kawo maka wuri kamar haka. To sai ka Ga wani gunan da aka rubuta withdraw, gashi nan a sama, withdraw gashi nan. To za mu taɓa shi kamar haka. Yana searching. Bayan ya nuno maka wuri kamar haka, sai mu taɓa nan wajen, gashi nan, wannan bind now ɗin nan, za mu danna shi. Yana san. Bayan ya gama searching, zai nuno maka wuri kamar haka. Nan za ka sa sunan bankinka, sunan da ka yi amfani wajen buɗe account ɗinka, bank name kenan. Sai kuma nan za ka saka account number, sai kuma nan za ka sa email address naka. Nan kuma za ka sa sunanka da na mahaifinka, complete name, full name ɗinka za ka saka a nan wajen. Sai kuma nan wajen za ka sa phone number ɗinka kamar haka. Nan bari mu sa account name ɗin namu. Nan kuma bank name, sorry, can mun sa bank name namu. Nan za mu saka account number ɗin namu kamar haka. Nan dai bank name za mu sa, sorry, bari ma mu sa na PalmPay. Mun sa kamar haka. Sai nan za mu zo mu saka account number namu. Sai nan za mu saka email address namu da kamar haka dai, wanda ka ga daman sakawa. Mun sa shi kamar haka. Sai nan za ka sa full name naka kamar, sorry. Sai nan phone number, za ka iya sawa ziron farko ga baki ɗaya number ka, za ka iya cire ziron ma, duk yadda dai ka so. Kamar haka mun gama sa phone number, sai ga wani gunan da aka rubuta submit, gashi nan, za mu danna shi. Wannan gun da aka rubuta confirm submission, gashi nan mun danna. Muna danna, ya riga da ya aje mana account number namu successful. Ko da za mu yi withdraw, kai tsaye za mu yi withdraw na kuɗaɗen da muka samu a wannan platform. Bayan ka saka ka fito, zai kawo maka waje kamar haka. Sai ga wani gun nan daga ƙasa da aka sa determine, sai mu danna shi. Za mu danna shi. Bayan mun danna shi, zai fito da mu kamar haka. Gashi nan, idan za ka saka kuɗi, idan za ka cire kuɗi ne, gashi nan za ka sa transfer out ɗin nan. Idan kuma cira za, idan shigo da kuɗi za ka yi, sai ka danna transfer in ɗin nan. To gashi nan dai. Amma ni ban baka shawaran ka saka kuɗi a wannan platform ba, domin kowane lokaci za su iya tserewa. Wannan harkan ba wani yarda a cikinta gaskiya, domin da zarar sun gama ɗeba kuɗin mutane za su iya warewa at any time, za su iya warewa da kuɗaɗen jama'a. Saboda haka ban baka shawaran ka saka kuɗinka a cikin wannan platform ba, wanda ka bi bonanzan nan da zan nuna maka insha Allah. To bayan mun yi wannan, mun yi komai, sai mu fito a waje nan daga sama mu fito. To bayan mun fito kamar haka, za mu dawo nan, mu dawo home namu. Gashi nan home, za mu danna shi. Wayar tawa ce sai a hankali, network yana bani damuwa. To bayan mun dawo, za ka ga wasu kuɗi nan 2,800, su nan za ka gan su, 2,800 za ka gan su. To waɗannan kuɗin ba naka ba ne, wani suka ba, wani za ka turawa, sun baka ne domin za ka turawa wani su waɗannan kuɗaɗen 2,800.
Za ka yi ƙasa, ga wani gunan da gashi nan, wannan gashi nan VIP1, shi suka baka kyauta VIP1. Za ka taɓa wajen enter ɗin nan kamar haka. Bayan ka taɓa, zai nuno maka wuri kamar haka. Sai ga wani gunan da aka rubuta searching, gashi nan, wani searching box gashi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa ya zai ɗan yi searching ya je, yana zuwa ƙarshe kamar haka, zai nuno ma za ka saita transaction pin ɗinka kamar haka. Nambobi guda shida ake buƙata, gashi nan. Nan za ka sa nambobi guda shida, nan kuma za ka yi confirming nambobi guda shidan da ka saka kamar haka: 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, kamar haka. To bayan ka gama sawa, ga wani gunan, sorry, sorry, sorry. Bayan ka gama, ga wani waje nan da aka rubuta confirm commission, gashi nan, za mu danna shi. Ya nuno set successfully, ya nuno ya saitu. Sai mu sake danna nan wajen da aka rubuta searching, gashi nan, za mu danna shi kamar haka. Zai ƙara dai tafiya wannan searching ɗin da ya yi. Yawwa, bayan ya gama zai nuno maka wannan, ga wani gunan da aka rubuta return immediate, gashi nan. Wannan kuɗin da suka baka zaka tura wani, ga account number shi nan da sunan bankin shi nan, gashi nan. To sai ka danna wannan wajen da aka rubuta return, gashi nan, sai ka danna shi. Zaka sa transaction pin ɗin da ka sa a ɗazu, gashi nan. Yau bayan ka yi mai transfer, za yi nuno ma transaction successfully, gashi nan ya nuno maka details ɗin transfer da kai. To bayan ka yi wannan, zaka ga sun nuno sun baka ₦9 na wannan transfer da kai, gashi nan an baka ₦9, 9.82 suka baka naira. To waɗannan kuɗin su ne naka waɗanda suka baka na transaction ɗin da kai. To bayan haka sai mu koma baya. Za mu dawo wajen balance, wajen home ɗin namu, za mu gansu a wajen main balance. Za mu yi refresh, za mu gansu. Kamar yadda kuke gani, ga kuɗaɗen nan da suka bamu, ₦9 ga ta nan kamar haka. To za ka koma wannan wajen ne dai, gashi nan na VIP1, gashi nan dai. Za ka danna shi, gashi nan, za mu danna. Sai ka ƙara danna searching ɗin nan kamar haka. Gashi nan sun ƙara baka account number na wani wanda zaka tura. Sai ka ƙara danna return ɗin nan, gashi nan, za ka sake danna transaction pin. Yawwa, za ka ga payment successful, gashi nan. Nan ma an ƙara baka 9.85 naira. To za ka koma, za ka ga kuɗin sun ƙara taruwa a home namu. Za mu yi refresh. Sorry, ba su sake mana su ba har yanzu. Yau kamar da kake gani, gashi nan, zaka ga kuɗin sun koma 19.67 naira. Zaka ga gasu nan, su nan zaka gan su. To kawai wannan aikin zaka rinka shiga kana yi musu, amma in kana ganin kana da dama, zaka iya komawa VIP2, ka je ka biya kuɗi ka sai na VIP2, za su fi baka kuɗaɗe masu yawa. Tunda sabo ne, zaka iya jarabawa, amma ni ban baka shawarar ka zuba kuɗaɗe a wannan platform ba. Kawai zaka iya zuwa kai ta clicking wannan wajen share, wajen searching ɗin nan, ga nan. Idan ka danna, Kowane lokaci in ka shigo ka danna, wani za su baka ₦9, wani gashi nan, sai dai yadda suka ga damar baka. Gashi nan wannan ma sai ka danna ka tura, ka sa transaction pin kamar haka. Za mu jira shi yana sa. Za ka ga shi ma gashi nan Khalid Ibrahim mun tura masa yayi successful, shi ma an ƙara baka 9.61 naira. To haka za ka zo kai ta yi nan. In dai kana yin wannan, za ka tara kuɗaɗe masu yawa a cikin wannan platform. Dan uwa, sai kuma inda za ka nemi wajen referral code naka, wato ka gayyaci wani abokinka haka ko wani wanda dai ko mutane nawa ka gayyato, akwai yanayin commission da suke warewa su baka. To yanzu za mu nuna ma wajen da za ka ɗauki referral link naka wanda za ka tura mutum shi ma ya je ya rijista ya rinƙa yin wannan aiki. Suna biyan shi, suna ba shi kyautar ₦9 haka abin da ya sama. Bari mu yi refresh muga sun saka mana kuɗaɗen. Gashi nan sun dawo 29 naira. To a hankali wannan ɗan uwa za ka tara kuɗi masu yawa da wannan platform. Idan za ka ɗauki referral code naka, kamar yadda kake gani, ga wani gunan da a sama da aka rubuta share friends, gashi nan za ka taɓa shi, yana searching kamar haka. To gashi nan sun baka referral link naka, gashi nan daga ƙasa shine referral link naka da suka baka. Gashi nan za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi kenan ka yi copy, sai ka je ka tura, ka je ka yi pasting wa wanda za ka tura. Ka je kan profile nashi inda kuke chatting, ka yi pasting ɗin shi, ka tura mai shi kenan. Yana yin rijista za ka ga commission ɗin da suke badawa. Duk wanda ka tura za ka ga sun baka. To wannan dai shine ɗan uwa. Kawai abin da za ka yi, ka zo ka danna wajen enter ɗin nan. Gashi nan aka danna shi wajen enter. Abin da za ka yi ta yi kenan, kuma ba adadi, kawai zuwa za ka yi kai ta dannawa kawai, kai tsaye za su rinƙa baka ₦9 da wani abu haka kai tsaye kawai ɗan uwa. Kuma ana save referral. Kamar yadda ka kwafi link ɗin nan naka, za ka iya zuwa browser, wata browser haka, ko kuma ka yi log out. Gashi nan za ka iya log out. In ka zo wajen mine ɗin nan ka danna log out, gashi nan kana log out sai ka fito gaba ɗaya. In ka fito gaba ɗaya sai ka zo ka yi pasting link naka kamar haka. Sai ka yi pasting, ka sake yin pasting link ɗin da ka kwafo. In ka sake pasting ɗin shi, gashi nan, sai ka yi searching kamar haka. Gashi nan zai nuno ma asalin farko mun inda muka dawo wajen yin rijista. Za ka sa number wayanka, za ka sa za ka danna get verification code, sai ka sa su idan sun turo maka number wani layin fa, ba layin ka ba. Sai ka sa password, ba layin da ka riga ka yi rijista da shi ba, sai ka saka password gashi nan. Shikenan sai ka je ka koma, za ka ga sun baka commission da suke ba da na duk mutum da idan ka gayyata. To da wannan za ka iya save referral ko guda 1000 ne a cikin wannan browser. Za ka rinƙa in kai referral ɗin, kai register ya successful, sai ka je kai log out, sai ka ƙara koma kai pasting ɗin wannan link ɗin. To ta haka za ka samu kuɗaɗe masu yawa da wannan application. Kuma kai tsaye za ka yi withdraw ɗinsu idan ka tara adadin na withdraw. Dan uwa, mun gode, mun gode. Idan wannan shine farkon zuwan ka, dan Allah ka mana subscribe, sannan ka danna like, kai share wa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Mun gode, mun gode dan uwa, a huta lafiya.